Nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau za mu tashi a shafi na 94 a littafin Mulmuwan da Imam Malik, amma bugun da ke masallacin na wannan namu gashi. Idan ban manta ba, muna babi na Jami'u Salati, kuma a yau za mu tashi hadisi na 420 daidai. Hadisi na 420. Idan an buɗa sai mu fara. Bada a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malik ya ce wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Yahya ibn Sa'id al-Ansari tabi'i ne wanda yana ruwaya daga wajen Anas ibn Malik, sika ne mashahuri. Amma ba na tunanin akwai ruwayarsa daga Abdullahi ibn Mas'ud. Duk da cewar wannan hadisin da za mu karanta akwai ruwaya wanda Imam al-Bukhari ya rawaito Adab al-Mufrad kusan irinta daga Zaid ibn Wahab an Abdullahi ibn Mas'ud. An gane? Wannan an Yahya ibn Sa'id al-Ansari anna Abdullahi ibn Mas'ud, cewa Abdullahi dan Mas'udi qala li insani, ya ce da wani mutum, ba an ɓaci mutumin ba, kamar yadda Imam Zaila kamar shi inda Imam Zarqani yake faɗa, ya ce bai ambaci sunan mutumin ba. Yace ce da mutumin shi Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce da kai innaka fi zamani, ya ce kai ɗin nan kana cikin wani zamani, kasirun fuqaha'uhu, faqihan zamanin suna da yawa, masana addini, masu fiqh, masu fahimta, amma qalilun qurra'u, makarantarta kuma ba su da yawa. Ku saurara ku ji da kyau. Wato kasirun qurra'u, abin nan kasirun fuqaha'u, faqihanta suna da yawa a wannan zamani. Yana bayani akan zamanin sahabbai, masu fiqhu suna da yawa, qalilun qurra'uhu, masu karatun ba su da yawa, wanda suke karatun alqur'ani. Tuhfazu fihi hududul qur'ani, an haddace a cikin wannan zamanin haddoji da iyakoci da shari'a ta alqur'ani. Wato dayyi'u hurufuhu, kuma an yi tadyi'in harufan alqur'anin, ba an kuntata su ba, amma dai ba a zurfafa ilimi a kansu. Qalilun may yas'al, masu tambaya ba su da yawa, ko masu tambaya akan fiqh. Bari dai mu ci gaba ko mu ƙarasa kafin mu fara shari. Qalilun may yas'al, kaɗan ne masu tambaya a zamanin. Kasirun may yu'ti, masu bayarwa kuma suna da yawa. Masu roƙo ‘yan me, ‘yan kaɗan ne, ko kuma masu tambaya ma akan abin da ya shafi addini ‘yan kaɗan ne. Kanan masu bayarwa suna da yawan gaske. Yuɗiluna fihi salah, suna tsawaita sallah a wannan zamani, sallar juma'a kenan, wa yaqsuruna al-khutba, suna takaita khutba a zamanin da kake ciki. Yubadduna fihi a'maluhum qabla ahwa'i, suna bayyanar da gabatar da ayyukansu kafin son zuciyarsu. Wannan shine zamanin da kake cikin. Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa masa, ya ce wa sayati alan nasi zamanu, zamani zai zuwa mutane kuma bayan wannan zamanin. Qalilun fuqaha'uhu, masu fiqhun zamanin, masu fahimta Wanda suka san addinin kaɗan ne. Kasirun qurra'uhu, makaranta ta suna da yawa. Tuhfazu fihi huruful qur'an, za a haddace harufan alqur'ani a wannan zamanin, an santa kowane irin harafi. Wa yudayyi'u hududuhu, kanan za a kuntata shari'a ta alqur'ani da haddojinta. Kasirun may yas'al, masu roƙo na da yawa, ko masu tambaya akan ilimi suna da yawa. Qalilun may yu'ti, masu bayarwa kuma ‘yan kaɗan, ko masu ba da fatawa ba su da yawa. Yuɗiluna fihi al-khutba, suna tsawaita khutba ta juma'a a cikin wannan zamanin. Wa yaqsuruna salata, kuma suna takaita sallah. Sallah in za a yi ta sai a yi ta gajeriya, khutba kuma sai a ci fiye da awa ɗaya, wani ma awa biyu ana yi. Yubadduna fihi ahwa'ahum, suna gabatar da san zuciyarsu, shi kike gaba qabala a amalihim, kafin ayyukansu na alheri. Wannan shine hadisi. Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne ingantacce, kuma ya ce hadisin nan ma marfu'i ne, ya kai ga manzon Allah. Dan sahabbai suke cewa wannan hadisin ba zai yiwu Abdullahi bin Mas'ud ya ambaci wa'annan kalmomi dan san zuciya ba, ba zai mayu ba. Tabbas daga wajen manzon Allah ne ya jiyo, domin ba ijtihadi ba ne. Shi Nasiruddin Albani wani matambaya ce hadisin ne ingantacce, ya ce a cikin sahiha ɗinsa ma duk ya kawo su, kuma ya kawo hadisai marfu'ai da suka karfafe shi kuma ingantattu muttasilai. Maliku ya rawaito hadisin nan cikin Muwatta, ga ta nan mun ganta ko? Akwai kuma wani mutum ya rawaito ta a cikin wani littafi Fitanul Ka'ina. Ban san akwai ko akwai da taɓa karanta shi? Eh? Ba da taɓa karanta Fitanul Ka'ina? Bai da yawa, mujalladi guda ne. Ina gani ya kamata a je a nemo shi a karanta. Yana da kyau sosai. Wanda ya wallafa littafin, ko mu ce da kushi, wanda ya wallafa littafin wani bawan Allah ne, ana kira suna Abu Amru Dani, shi ya rawaito littafin. Na san duk waɗanda suka san harkoki na ƙira'at sosai ya kamata su san Abu Amruwa Addani. Sunansa Usmanu ibn Sa'id al-Amwi al-Qurtubi al-Andalusi. Ana kiransa da suna wani lokacin Ibn al-Sayrafi Addani. Yana ruwaya. Ya rasu a shekara ta 444. Kaga ai shi haddace shekarun bayawa ko 444 Hijiriya ya rasu. Kan na haife shekara 371. Tsarin Ibn Hazm, kuma da shi da Ibn Hazm ba sa shi. Sun ɗan samu rikici sosai kuma an gaggasa a juna maganganu. Malami ne mai ilimin gaske. Wannan a cikin Fitanul Ka'ina ɗin littafi ne da yi shi musamman ya nuna ƙwarewarsa a fannin hadisi. Amma ya yi su littattafai sosai kan ƙira'atul saba'a, ƙira'a ta Nafi'u, waɗannan abin faɗin akan ƙira'at sosai. Shi Abu Amru Dani, wanda aka sun kira shi ma Addani. A cikin Kitabul Fitar ɗinsa ya rawaito wannan hadisin shi ma a cikin Fitanul Ka'ina, shi ma daga wajen Abdullahi ibn Mas'ud. Shi ma ɗin Abu Amru Dani yana karɓa hadisansa, mutumin kirki ne, ba malike ne kuma ba a rufi. To, akwai kuma ruwayoyi waɗanda yake bayan wannan, wanda suka zo daga wasu ɓangarori, wanda suka zo da wasu alfaz daban, amma dai maganganu a dunkule kada mu ja ku da nisa, hadisi ne mai ingantacce, kamar yadda Nasiruddin Albani yake cewa kuma ce daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai dai magana ta Abdullahi ibn Mas'ud tana buƙatar a yi mata kallo, domin idan baka fahimci magana ba za ka iya Juya ta upside down. Shi yasa Abdurrahman Suyuti ya yi maganganu wanda ya warware wasu maganganun a ciki, wanda mutum zai fahimce ta. Ina fata an fahimta. Imam Zarqani ya mata sharhi mai ma'ana a lokacin da yake sharhi na Muwatta shi. Abdullahi bin Mas'udin yana faɗa cewar yana gaya wannan mutum yanzu a zamanin da yake ba da labari shine zamanin sahabbai. Da yana cewa innaka fi zamanin, kana cikin wani zamani. A lokacin Ibn Mas'ud shi ma yana ne yana duniya. Idan zamani ne na sahaba. Ai ya tabbata manzala ke cewa khairun nas ne karni. Mafi alherin mutane su ne da suka zo a cikin karni. Kaga wannan karnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine karnin sahabbai. Babu wani karni da ya kai wannan karnin daraja. Domin karni ne da aka rayu da wasu mutanen da sun rayu da manzon Allah, almajiran manzon Allah ne a karni. Allah tare ne almajiran manzon, wato karnin manzon Allah ne da shi da almajiransa. Ai kaga ai ba sai kayi bayani akan alherin wannan karni. Shine Abdullahi ibn Mas'ud yake faɗa wancan mutumin ba a bance shi ba, yake cewar to kana cikin wani zamani, bari mu ɗan yi sharhi. Yace kasirun fuqaha'uhu, faqihansa suna tsayawa waɗanda suka fahimci, kuma ba ka fiqhu in baka fahimci alqur'ani ba. Ana fahimta da haka shi yasa a cikin yake cewa tuhufadu fihi hududul qur'an. Kaga kenan sun karanci me alqur'ani. Yace ana haddace shari'a ta alqur'ani, an fahimce ta. Amma kuma akwai wani abin da shi kuma mustahabbi ne. Misali, qur'ani karanta shi da sanin haddojinsa mustahabbi, sanin qira'atis sabai da kuma abubuwan da suka shafi ya haƙuri karanta alqur'ani da kuma sanin me shari'arsa wajibi ne, shi ba mustahabbi ba ne, ba kamar da na faɗa na dan abu ne. To wancan kuma wato abin da ya danganci ƙira'a, yanzu a zo a ce da kai ka iya wannan ƙira'an guda bakwai, ka iya kaza, ka iya kaza. Ko shi Amruddani, ai Abu Amruddani ya littafi akan qira'atul warsh har kusan guda biyu da ya rubuta. Ku je dai ku bincika yana da kyau sosai, musamman makaranta Qur'ani. Gashi na ta kallo san ku je ku nemi littattafansa sosai, yayi rubuce-rubuce sosai akan waɗannan ƙira'o'in sosai gaskiya. Shi Abu Amruddani yayi masu mujalladi ƙanana kuma yayi manya-manya. Wasu suka ci littattafansa sun kai 120 a duniya ya wallafa, kuma mafiya akasari akan Alƙur'ani da kuma abin da ya dangance shi. To a zamanin sahabban manzala sallallahu alaihi wasallam an fi damuwa da abin da yake wajibi ne, karatun Alƙur'ani da kuma sanin hukunce-hukuncensa da abin da Ƙur'anin ke karantarwa ta hanyar fahimtar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maganganunsa da kuma abubuwan da ya nuni a kai, suka fahimci fassarar Alƙur'ani suke aiki da ita. To za ka zama zamani ne da yake da yawan me, wato yake da yawan fuqaha, akwai faqihai masu fahimtar addini a wancan lokaci. To za ka ba su shagaltu akan waɗannan ƙira'o'in da ilimin, ina fata an fahimta, huruful Qur'an. Kun sa hadisi ya zo cewa shi Qur'ani an saukar da shi a bisa sab'ati ne a harufi, a bisa harufai guda nawa? Bakwai. To su waɗannan ilime-ilimen na waɗannan ƙira'a ɗin wani abu ne wanda yake mustahabbi ne, ina fata an fahimta. Amma ka san alƙur'anin, ka san dokokinsa da hujjojinsa yake tabbatarwa da yanda yake tafiyar da rayuwar mutum, iliminsa wannan wajibi. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud da kansa yake cewa kunna la natajawazu ashara ayatin hatta na'lamu ma fiha min al-ilmi wal amal. Yace mu a karatunmu ba ma wuce ayoyi guda 10 sai mun san menene yake cikin waɗannan ayoyin na ilimi da kuma aiki. Kenan su karatun alƙur'anin suna yin sa ne ta hanyar mai fahimta da fiqh. Qur'anin ana karatun sa ne da fiqh. Yace shi sa suke cewa wallahi idan mutum ya soke suratul baqara Suka ce jallafi a ayunina, mu yadda muke kallon shi darajarsa, amma ba wai mujarradin haddace ba su da shi. Mutanen nan kai ba ka san ba irin mu ba ne. Dan ka zo ka karanta musu wannan suratul baqara din gaba ɗaya zai iya haddace to a lokaci guda. To amma su ba haka suke hadda Qur'anin. So suke su fahimci me Qur'anin yake ne karantarwa, me ake so su fahimta. Da aka ilimin da kuma aiki. To shi yasa zaka zo a ce mutum ya ce da kai yayi shekara 10 kafin ya haddace suratul me Baqara, ko yayi shekara kaza kafin ya haddace sura kaza. To amma su zamanin babu distraction. An gane wanda zai hana su ma me haddace abubuwa. Mu kuma kun san nan gurin ba kwakwalwa bace babu gaskiya, amma abubuwan da suka kewaya kaɗan suna me suna da yawa. Ina fata an fahimta, suna da yawa. Akwai abubuwan da ko kana so ko baka so wani ilimi ne sai ya shiga kanka. Labarai, wani kaza kaza, waye wani kaza, an zaɓi wani, an ki zaɓar wani, an yi kaza kaza kaza, an shiga cikin fari gari kaza, to da aka shiga farin sai aka yi me ba ta shafe ka. Gane me nake nufi? Wa an yi kaza, an yi kaza, duk waɗannan abu ba irin da zaka zo ka rinka ji da yawa, kuma wanda baka buƙatar su. Ina fata an fahimta, baka buƙatar su. To shine yake cewa zamanin da ake ciki, wato faqihan zamanin suna da yawa, suna da yawa sosai. Kan nan waɗanda suka shigalta da karatun Qur'ani zalla, ina fata an fahimta, waɗanda ba su damu da waɗannan mai iliman ba, su kuma mutane ne ɗan kaɗan. Tuhufazu fihi hududul Qur'an. A wannan zamanin abin da aka fi damuwa da shi a haddace shine wato shari'a ta Alƙur'ani, ana haddace ta a santa. To kaga kenan abubuwan guda biyu ne. Wancan ka haddace Qur'ani da harfansa, wannan daban. Shi yasa sai aka ce wa tudayyu hurufu, harfansa kuma ba a damu da shi. Irin ahruful Qur'an a ce an tafi akan kawai wannan qira'a kaza, qira'a wannan kaza, ina fata an fahimta. A har ba su damu da wannan abin nan ba, su ne ba ta da yi sun watsar da shi ba, a'a shi Qur'anin sun san shi. Shi yasa aka ce tuhfazu fihi bi hududul Qur'an, ba za ka iya fahimtar haddojin Qur'ani ba sai ka me haddace shi. Da ka san haddace Qur'anin amma hadda da aiki, kamar inda shi ma Abdullahi bin Mas'ud din me ya faɗa mana, ya ce baya yi ayoyi guda 10 baya wuce su sai ya san abin da ke cikin sanar ilimi da kuma me da aiki. Ya ce saboda wannan abin kenan masu ilimin sun fi yawa, masana addini sun fi yawa, da aka kalilun mai yas'al, wanda zai zo yana tambaya akan ilimi ba su da yawa. Ba wai tambaya ba ne kan kuɗi kamar da wasu malamai suke kallo. An gane, saboda akwai ƙarancin khilafa, domin mutanen suna da fito. In aka tashi fatawa za ka tara kusan duk iri ɗaya ce, saboda ana da fahimta. Amma yanzu za ka zo ka tara fatawoyin suna ta bambanta da yawa. An gane, saboda wasu suna da ƙarancin fahimtar da wasu suke da ita. Ina fata an fahimta. To amma a wani lokacin da aka zo ka tarar, kaga Abdullahi bin Umar, mu ɗauko misali shi Umar ibn Abdul Aziz. Lokacin da Umar ibn Abdul Aziz ya zama khalifa, ya zo gurin Salim ibn Abdullahi bin Umar, sai ke ce da Salim, da Allah ina so ka rubuto min sira ta Umar, ina so in yi aiki da shi. Sai ce to ai zamanin ka ba zamanin Umar ba ne, jama'ar ka ba jama'ar Umar ba ne, ka je dai ka yi abin da kake kallon ya dace da kai da kuma mutanenka. To haka sai da fa bi duk malaman Madina kusan malamai 10 da ake ji da su a wannan lokacin, kowa fatawar da Salim ya faɗa masa shi ya faɗa ba, ba a samu bambanci ba. Saboda menene? Wato ana da fahimta ta addini. To haka wato khilafa din ba ta da yawa. Shi zaka ce kaɗan ne zaka zo ka tara suna tambaya akan abin da ya danganci mai addini. Qalilun may yas'al. Amma abin mamaki, kasirun mai yu'ti, wanda za su ba da fatawar kuma suna da yawa. Zamani ne masu ba da fatawa suna da mai yawan gaske, amma waɗanda suke da ƙishin ruwa a ba su fatawa kuma ba su da yawa. Don zamanin sahabbai ne da kuma 'ya'yansu.
Almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma 'ya'yansu. Da haka ilimin yana da me gina, wani ilimin yana da faɗi a lokacin kuma an iya. To saɓanin kuma za ka zo ka tarar kaɗan ne. To shi sa hatta rikicin da kaga an ce wai an samu rikita rikita, an yi faɗa da Aliyu da waye da Mu'awiya misali, an yi faɗa da Aliyu da Mu'awiya, an yi kaza kaza, ba rikici ba ne kan asalin din ba. Wannan abu ne da yake da alaƙa da me, da siyasar mulki. Shi sa babu cikinsu wanda ya kafirta wani, babu. Aliyu bai ce Mu'awiya kafiri ba ne, Mu'awiya bai ce Aliyu mai kafiri ba ne. Haka suka dinga an dai faɗa akan ni na fi cancanta da mulki, kai ba kai kafi mai cancanta da mulki. Ba kuma wanda yake wa wani kallon cewa wani mutumin banza ne, babu. Sai da aka samu kawarija suka ware, sai suka fara addinantar da rikicin, suka aƙidantar da ita, suke kallon da wannan da wannan sun kafirta. Sai suke kallon cewa duk wanda kuma ba masu ba ma zama ba kafir. To amma wancan zamani zamani ne da ake da ilimi da kuma fahimta ta addini. To shine abin da Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa. Masu tambayar kaɗan ne, waɗanda za su ba da fatawar da yawa ne. Akwai hadisi da wani yake ba da labari yake cewa wallahi ya yi zamanin da bai ma damu da waye zai wa mubaya'a ba. Duk wanda ya taso zai ci da kai eh, saboda kowa ya cancanta. An gane me nake nufi? Da haka dai ya ce amma yanzu gashi na zo wani zamani ba zan yi wa mubaya'a ba sai wani da wani. Kenan waɗanda suka cancanta a zamanin nan ƙididdigaggu ne. Amma a wancan lokacin bai damu ba, kowa zai iya masa baya, saboda babu wanda bai cancanta ba. To zamani ne da aka yi wanda yake na waɗanda kowa ya cancanta. Ana tare da ni? To yanzu kuma gashi an zo zamani da wani masu tambayar 'yan kaɗan ne. Shi yasa ku ɗauko misali, za ka zo ka tarar hadisan Abubakar ibn Abi Quhafa ai ba su da yawa. Haka ne? Ba su da yawa, saboda wa zai zo ya tambaye shi hukunci? Sahabbai ne. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ƙasa da shekara 3 Allah masa ne rasuwa. To waye zai tambaya? Ya rayu da wa? Da sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Duk gwagwarmayar da aka yi su ma da su aka yi. Da haka duk hukuncin suna gurin Qur'ani yake sauka. Kowane yana da bayani akan sauka alqur'ani. To shi zaka tarar cewa wato shi hadisan Abubakar ba su da yawa. Yahya ibn Sa'ad al-Abwi na ga ya littafi ya kira shi da suna Musnad na Abubakar As-Siddiq. An gane me nake nufi? Zaka ta hadisan ba yawa. To haka ma aka zo lokacin Umar dan Khattabi, duk da kaga an fara yaɗuwa, an gane me nake nufi? Al'umma sun fara me bukatu, an fara samun wata al'umma sun fara wanda suka taso su ba su rayu da manzon Allah ba. Da aka suna buƙatar a faɗa musu me ya faru a wannan ne zamanin. Wannan shi ne kawai dalili. Amma zamanin manzon Allah zamani ne na fiqhu, zamanin sahabbai zamanin fiqhu ne. Haka zo lokacin Usman Ibn Affan abubuwan ya ƙara me budewa, aka zo zamanin Aliyu, waɗanda aka zo aka haife su ma an haife su ba a cikin ba zamanin manzon Allah ba, sun taso sun girma har sun zama mutane manya, kuma suna buƙatar su san me ya faru ne a baya. Kuma har aka zo ake kallon to yanzu bari a zo a fara kiyaye maganganun, saboda yanzu wasu waɗanda ba su ma rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar su zo su rinka shigo da wasu zantuttuka da bai dace. To aka fara zuwa na ta kiyaye maganganun, ana buƙatar isnadi, in kai magana ka kawo daga gurin wa ka ji, shi kuma daga gurin wa ya ji, shi kuma wace ya ji daga gurin wa, domin a samu tabbacin cewa lalle wannan maganar ka ji daga wajen bakin an ji manzon Allah ne ya faɗe ta. Maliku ma bayan ya duba sai ya ce a to ya gama ya aikin ma mutanen garin Madina ma yake misali. To kuma ka karanto hadisin sai a duba cewa kai kaɗai ne ka rawaito, yanzu wannan shi kaɗai ne, wane da ya faɗi magana yanzu duk duniya kai kaɗai ya gaya, a ce ba ni kaɗai ya gaya ba. Akwai wani mutum misali a Sokoto, misali ba nake bayarwa, akwai wani mutum shi kuma a Niger, akwai wani mutum a Kogi, Dukkaninsu mun yi karatu kuma sun je. Sai a je gurin na kogin a tambaye shi, wai da gaske ne wani ya gaya muku za a yi? Wallahi da gaske ne, ga abin da ya ce da ni. To kai ma haka ne? Eh, ga abin da ya ce da ni. To irin waɗannan a lokacin kuma da ita al'umma ba maƙaryaciya ba ce. A wannan lokacin ƙarya ba a ma san da ita ba. To shi sa yanzu zaka zo ka samu mutumin da ya zo a zamanin nan, saboda ya zo a jikin zamanin maƙaryata, sai ya rinka ƙoƙari ya yi wa zamanin da suka shuɗe baya sharhi da irin me, irin ɗabi'arsa. Shi ne babban matsalar mu. Wancan zamanin ba a san da wannan ƙaryace-ƙaryacen ba, ba a san da ita ba. Ka ɗan yi ɗan baya kaɗan nan gurin, ka ɗauko shekaru 50 da 60 da suka wuce, duk waɗanda suke da tije a nan za su sani. Wala in aka ce mutum ya yi ƙarya har mamaki ake. Haka ne? A ce wane ya yi ƙarya. To za ka yi washe ƙarya ta fara ne yaɗuwa. Ai da ƙarya sai wane da wane za a ce wane maƙaryaci ne. Ko da muka taso muna yara, ai abin da ake faɗa mana shine mai ƙarya fa ɗan wuta. Mu abin da aka karantar da mu ke da aka in mutum ya ƙarya sai a ce ɗan wuta ne shi. To abin da muka tarar kenan, ya kake kallon kuma kakanninmu, ya kakannin kakanninmu, ya shekaru 1000 da suka shuɗe ne a baya, wanda ita al'ummar ƙaryar ma bata san da shi ba. To da haka wannan ce aka yi zamanin. To babban matsalar mutum kawai da ka zo don wannan zamanin da muke ciki kawai ka zauna ka rayu da makaryata, kai ma makaryaci ne, kai makaryaci, abokanka makaryata, matarka tana maka ƙarya, kai ma kana bugawa, abokanka kowa na ƙarya. Da haka sai ka ɗauki zamaninka kawai sai ka yi transfer ɗinsa zuwa mai wancan zamanin, sai ka yi ɗin zamaninka ka ƙayyata abin da ya faru mai a wancan. To shi ne yake cewa kasirun fuqaha'u qalilun qurra'u tuhfazu fihi hududul qur'an. A wannan zamanin duk shari'a ta qur'ani haddace su ake, wato dayi'u hurufu kan na harfansa ba a cika damuwa da wannan ilimin ba. Qalilun may yas'al, kaɗan ne suke zuwa su yi tambaya su nemi fatawa, amma kasirun may yu'ti, waɗanda kuma suke ba da fatawar suna da yawa. Ko kuma a'a, masu roƙo a basu, wanda zai zo ya ce dala kaɗan san min kaza, wato 'yan kaɗan ne. Waɗanda kuma suke da wato niyyar su bayar ɗin kuma suna da yawa. Haka ne a wancan za ka zo ka tarar mutum da dukiyarsa ma, wa ma zai zo ya tambaye shi ma babu, wanda zai zo ma ya tambaye shi babu. Kuma ba ya babu talaucin ba, akwai talaucin ma da ya mafi na zamanin nan. An gane me nake nufi? Talaucin da suke ciki da kuma rashi ya mafi wanda muke cikin zamanin nan. Amma akwai at-ta'affuf, kamewa. Aka ce la yas'aluna nasa me ilhafa, su ba zai tambaye ka bani malam, baka isa ba. Akwai wannan gina nafsu din, wannan wadata ta zuci wanda suke da shi. Haka shi ba zai fito ya tambaye ka ya ce da shi ba na ba, ba zai taɓa tambayar ka. An gane haka suke su. Ma ba ana nufin wai abin nan cewa babu talauci ba, akwai yunwa, akwai komai da komai. To amma akwai mutane, an gane kowane mutum shi mutum ɗin kuma yana mutunta kansa. Kana kallon wanda sun bako ma suka yi, suke tunanin yadda suna so bakon ya ci abinci, saboda in bakon ya ga abincin bai da yawa shi ma ba ci zai ba, sai dai a tari yunwa ta musu illa. Aka kashe fitila don su dinka nuna masa alamar cewa su ma suna ne suna ci, suka bar shi ya ta ci ya koshi, su suka yi kwanan yunwa ne. Saboda irin yanda ina fata an fahimta ita al'ummar take da mutunta mutane kuma take da juriyar yunwa da kuma rashin roƙo. Shi yasa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka taɓa ganin an ce ga wani shi sana'arsa roƙo ba ce, babu. Sai dai mutum yana da buƙata yakan fito ya yi me, ya yi tambaya. To wanda zai ce a bashi ɗin ba su da yawa. Waɗanda suke da niyyar su bayar su kuma su ne ko'ina, ga su nan masu bayarwan da yawa. Ya ci waɗanda yuɗiluna sala, yuɗiluna fihi sala, suna tsawaita sallah a ciki a wannan zamanin. Wa ya kasurun la ba, kuma suna taƙaita kuɗuba. Wasu suka ce ma'ana a nan gurin shine Shi Abdullahi bin Mas'udin yake nufi shine wato aiki su ya fi surutu mai yawa. Sukan faɗi magana 'yan kaɗan, amma kuma aikin yana da me? Yana da yawa. To shi ne kusan ma'anar da ake faruwa a nan gurin. Zaka zo ka tarar cewar wato su a wancan manzana sama yana takaita kuɗi ba. Ita kuɗi ba 'yar kaɗan ake yi sallar, domin kuɗi ba ai wa'azi ne, magana ce. Shi kuma sallah menene? Shi kuma aiki ne. To shi kuma aiki shi ake so ya yawaita, ita kuma magana ta me? Ta takaita. To wannan ita ce abin da suke yi. To wannan shine al'ummar da ta shuɗe a baya, in ji Abdullahi ibn Mas'ud. Ya ce yubadduna fihi a amalahu. Ya ce wayannan mutanen sukan bayyana ayyukansu, shine suke fara gabatarwa qabala a hawa'ihim, kafin son zuciyarsu. Ba ana nufin wai son zuciya wanda kake kallo ba, ai su dama yawanci ba su cika yin aiki da son zuciyarsu ba. Amma abin da yake nufi shine idan aiki ya zama na addini da kuma aiki na buƙatar, sukan fifita aikin addini akan aikin mai buƙatar. Shi sa duk lokacin da aka zo aka ce da kai ga buƙata ta al'umma ta tashi, ita ce a gabansu, ita kuma buƙatar su suka ɗan takaita ta, sai sun fara gabatar da buƙatar al'umma su yi mai buƙatar. Kuma duk da haka zai wahala ka zo ka ji suna ta wato ƙorafi kamar inda muke yi. Muna da ƙorafi ai da yawa, za ka tada muna da ƙorafi irin kawai ai kaza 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 kaza. Ba a ce da kai ba wahala, ana samun wahala ba. To ana wahala, kuma aka wahala ka je ka gaya Allah tabaraka wa ta'ala fa Allah fa ana wahala, an gane. To amma kuma ka iya gaya wa Allah ka gode ku. Mu kuma shine abin da muke samun matsala akai, mu iya buɗe baki mu ce mun gode yana gagaran mu. Allah cewa amma bi ni'imati rabbika ne fa haddith. Abin da ake so ni'imar ce ake so ka fito ka ba da labarin ta, amma kar ka ba da labari inda wanda baka san shi ba, kada ya je turo maka kidnappers. Lokaci wallahi na samu miliyan kaza, yana zazzare ma idanu, in an jima kawai sai dai ka ji ka kasa gane me yake faruwa, ka sani. Amma dai faɗin alhamdulillah ai ta isa. Mu dai kan alhamdulillah, ba a ce wai kana ba da labari wallahi na samu miliyan kaza, ai na samu kaza, ai na sai mota kaza, ba shi ba ne. A'a, mu dai kan gaskiya mai mun yi wa Allah ne godiya. Mu dai Allah ya mana ni'ima, kuma Allah mun gode ma ya Allah. Idan kuma wanda ka san ba barawo ba ne kuma ba zai cutar da kai ba, za ka iya faɗa masa. An gane me nake nufi? Sai ka ba da labari da ni'imar da Allah ya ma. Shi wallahi malam bana malam Allah ya bani kaza, na yi kaza, na gina kaza, na yi kaza, da ban da gida na samu gida, ban da kaza na samu kaza, alhamdulillah. Ai yanzu account ɗina ma malam ai kuɗi jangam. An gane, ba fa kowa ba. An gane, kar ka je bakin kasuwa ka zo ka bara bakinka, ka zo ka ce ai malam ne ya ce amma bai ne mata rabbika ne fa hadith. Qur'ani ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba, kuma na baka shawara na ce ka me ka shiga taitayinka, saboda zamanin ya canza. Kun ga shine abin da Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa, zamanin ya me ya canza. Wancan zamanin ga irin ɗabi'unsu, suna gabatar da ayyuka na addini da shari'a akan me ayyuka nasu, personal nasu. Ci wallahi haka suke, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Wa sayati ala nasi zamanun, to zamani zai zuwa mutane sai kuma abin ya me ya juyi. Akwai hadisi wanda Imam al-Khara'i ya rawaito cikin abin nan, abin da ganin ba Khara'i ba ne, cikin Kitabul Amsal, yake faɗa yake cewar antum al-yawma ala bayyinatin min rabbikum ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi wa tujahiduna fillah. Yace wa satuhawwiluna an hadha fala ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar wa la tujahiduna fillah. A wata ruwa yake cewa thumma tazharu fikum sakaratani, sakaratul jahli wa sakaratu hubbul aish. Ci ga yadda kuke dai a yanzu, amma za a zo a canza. Ina fata an fahimta. Ga yadda kuke a yanzu, kuna umarni da aikin alheri, kuna hani ga mummunan aiki, kuma kuna ƙoƙari akan tafarkin Allah. Amma za a samu wani irin maye guda biyu ya bayyana a cikin ku, mayen jahilci da kuma mayen kwaɗayin a rayu. Dan jahilci shi ma maye ne. Za ka zo ka ce kai yanzu kai baka taɓa shan giya ba, to amma ka zama jahili to Allah ya sauƙi.
Ba abin da kake ganewa. Sai ka ɗauki abin da zai cutar da kai ka ɗauka amfani ne, sai ka ɗauki amfani kayar wani maye ne ya kai wannan. To kan nan idan kuma hubbul aishi, ƙaunar rayuwa ta ma yawa, to kai fa duk inda za ka samu dukiya ba ka tunanin halal ne ko haramun, kai dai kawai ka more mi duniya saboda hubbul aishi ne shi ke gabanka. Ina fata an fahimta. To wannan kenan. To shi ma kamar wanda yake cewa sai a ce alan nasu zamanu, zamani zai zuwa mutane ba wannan zamanin ba. Qalilun fuqaha'u, su kuma masu karatun fiqhu kaɗan ne, ɗan kaɗan ba su da yawa. Manzala ya faɗa a cikin wani hadisi yake cewa inna Allaha la yanzi'ul ilma intiza'an yanzi'uhu minan nas. Allah ba ɗauke mutane ilimi, a ce an ɗauke ilimi bil kulliya a ce babu, a'a. Allah na tafiyar da me malamai ne. Fa yattakhidha an-nasu ru'asa'an juhala fa yuftuna an-nasa wa dhallu wa adallu. Yace wallahi Allah ba ɗauke wa mutane ilimi ne, amma Allah tafiyar da malamai ne sai su ta mutuwa, sai a barwa mutane malamai amma jahilai, kuma su za su riƙa ba da fatawa. Kaga jahili shi yake zaune yake ba da fatawa, wa dallu su bata wa adallu kuma su batar. Saboda zamanin ya canza, ilimin ya kusan masu ilimin ɗaiɗaikun mutane wanda za a zauna a yi wa karatun hidima. An gane me nake nufi? Wallahi ba zan taɓa manta ba, akwai wani bawan Allah da muka je gurinsa a Kano da jimawa sosai. Na ganin mutumin ya rasu, ina ganin sunansa Umar Kabo, in kuna jin labarin Sheikh Umar Kabo. Mun kai masa ziyara, muna ƙungiyar ɗalibai musulmi ta Kano. Yake babu labari a gidansa, ya ce muktasar a allo suka rubuta ta, a allo suka yi karatun me muktasar a allo. To kaga wannan wata al'umma ce, mu kuma yanzu gashi nan ko ina ma kana ganin ta. To amma an karanta? Ba a karanta ba. Ina fata an fahimta, ba a karanta ba. Duk littafin da kake so yanzu kana ganin shi ba a karanta. To amma yanzu ga wanda ya je muktasar din ma a allo suka dinga me rubuta, ka rubuta a allo a biye ma ka wanki, saboda ilimin ake wa hidima. Ka zo gurin malami kana ɗaukar karatu, ka zo kan wani littafi malami ya ce wannan littafin ya fi ƙarfi na, je ka gurin wani a gari kaza ka ce ni na aiko ka. Kuma kai ma ka niƙi gari ka tafi wannan garin neman wannan mai malamin, ka gaya masa ga wanda ya aiko ka, ya ce ka zo ka karanci wannan littafin. To haka suka rinka yi wa ilimi. To yanzu hidima. To amma yanzu ka tsaya ka duba gashi komai ya fi a fili na Allah. Duk littafin da kake so kawai da kayi waya, banda kwamfuta ma kana buɗewa kawai sai ka ta ganin sa. Handset ma, handset wannan kana son wani littafin da ka buga sai ka gan shi a ciki. To waye ka buɗa ka karanta ɗin, shi kuma shedan ya hana. Ya hana. To yake cewa zamani zai zo qalilun fuqaha'uhu, wato faqihan wannan zamanin ba su da yawa, ɗan kaɗan ne. Abin mamaki, kasirun ƙura'u, makaranta ƙur'ani kuma suna da yawa waɗanda ba su da ilimin alƙur'ani. Sun karanta ƙur'ani huruf ɗinsa kawai suka sani. Ina fata an fahimta. Amma ilimin alƙur'anin ba su da shi. Su kuma wayancan na da sun karanta alƙur'anin, sun haddace shi, kuma sun fahimci ma'anonin alƙur'anin da kuma ilimin da yake ƙunshi a cikinsa. To mu kuma nan gurin an karanta ƙur'anin, iya ƙur'anin, ga mutum makaranci amma abin mamaki. Shi yasa ya zo a cikin hadisi manzala ke cewa aksar menene munafiki ummati, ya ce qura'uha. Wannan hadisin Nasiru da Albani ya inganta shi. Yace mafiya yawan munafikan al'ummata, ya ce makarantar ta ne. Ga ƙur'anin mutum ya sani amma bai san komai a cikinsa.
To shi sa ko yanzu wallan za a dinka karantar da yara addini, wallahi a dinka haɗa karatun Qur'ani da ilimin me Alƙur'ani. Ana karatun Alƙur'ani, ana fassararsa, ina fata ana sharhi ne a kansa, ana zuwa da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya ce ya sauka masa da zikiri litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Shine a zo a fitar musu da yadda manzon Allah ya fassara Qur'ani, a tafi da shi a haka ana fahimtarsa. To sai ka zo ka tarar mutum ya tsaya kyam wajen fahimta, domin wannan fitina ce za ta zo nan gaba a zo a wayi gari masu fahimta ba su da yawa, makarantar ƙur'anin kuma ga su nan da ɗimbin yawa. An gane? Kasirun ƙura'uhu tuhfazu fihi huruful qur'an. Wallahi harfan ƙur'ani duk an haddace, duk wasu ƙira'o'i an haddace su. Wannan ta kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wa'annan hurufin Qur'ani duk an san komai na Alƙur'ani, harji da suwaye duk za yi. In ana karatun Qur'anin kai ka ce kaza, amma abu mamaki wato dayyi'u hududuhu, kan nan haddojin Qur'anin, in ji Abdullahi bin Mas'ud, haddi na Qur'anin, shari'ar Qur'anin shi kuma an kuntata an watsar, ba a san shi ba, ba a fahimce shi ba, ba a yi karatunsa ba, ba a kuma fahimci ma me Alƙur'anin. Jiya ina magana nake faɗa mutane, na ce mutane masu fahimta fa shi fa Ƙur'ani fa kalmar Allah ce, haka ne? Na ce shi kuma kalmar Allah siffarsa ce. Ai wanda bai san Ƙur'ani ba kuma bai ma fahimci me yake karanta ba, za ka ji ya buɗe bakinsa ya zagi Abubakar. Mutum a yabe shi da siffar Ubangiji, domin abin da ya yabe shi siffa ce ta Allah ne. Me siffar Allah? Kalmarsa. Ita Ƙur'ani kalmar Allah ce, ita kuma kalmar Allah siffar Allah ce, ita kuma kalmar Allah ba hadisa ba ce, ba makhluka ba ce, ba halittar ta aka yi ba, tana nan tun filme azal. Amma Allah a cikin Ƙur'ani yake cewar la tahzan inna Allah ne ma'ana, Allah yake gaya Abubakar. To abin mamaki kuma sai mutum ya fito ya ce wani Abubakar ba mutumin kirki ba ne. To kaga bai ma fahimci ma menene Alƙur'anin ba. Ƙur'ani fa kalma ce ta Allah, kalmar Allah ta yabi mutum da siffa ta Allah sa, domin kalmar Allah siffa ce ta shi. Cike kuma ka zo ka karyata, kuma gobe ka zo ka ce Allahu me? A'a, ka binciki kalmar ka, a tambaye ka wani Allah kake magana, Allah da ya saukar da Ƙur'ani ko kuma akwai wanda kake nufi da? Ina fata an fahimta. Shi Allah tabaraka wa ta'ala shine Allah ai. Ƙur'ani kalmominsa ne, kalmomin Allah siffarsa ce, siffar Allah ba hadisa ba ce, ba makaluka ba ce, tana nan tun filme fil azam. Shi yasa da Allah yake faɗa wani annabi yake cewa na keɓance ka bi kalami, ai wata daraja ce ta musamman a ce an keɓance ka da kalmomin Allah, domin kalmomin Allah malam wata abaci daban malam. To abin mamaki za ka duba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan kalmomin Allah, Allah ya rinka yabansa a Qur'ani. Radiyallahu anhum wa radu me laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka me fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin. Ba mala, duk waɗannan kalmomin Allah ne, ba kalma ta bace. Inda ta wace ka kare ta ba matsala, amma da Allah. To haka idan Allah ya kushe ka da kalmar sa malam ka wuce har abada taka ta ƙare. Idan kuma Allah ya yabe ka da kalmominsa ka zama ɗaukakakke har duniya ta me kuma har fil azal, domin za ka je lahira kuma ka shiga aljanna. Ita kuma aljannan ba ta ƙarewa, dan adam zai shige ta ne khalidina fiha mai abada.
Ana tare da ni? Ba ko na wuce ko lokaci ya wuce ne? Lokaci ya wuce ko? Bari mu karasa a gurguje. Tuhfazu fihi huruful Qur'an. A wannan zamani da ya zo harufan Qur'ani za a haddace kawai, wanda shi kuma hadda harufan Alqur'ani da fahimtarsa su mustahabbi. Hadda Qur'anin da fahimtarsa da iliminsa da fiqhunsa wajibi ne. To sai al'umma su karkata kan abin da yake mustahabi su bar abin da yake shine mai wajibi. Wato dayyi'u hududuhu, shari'a Qur'anin kuma sai a kwantata shi. Kasiru mai yas'al, masu tambaya za su yawaita saboda malam babu ilimin, ba fiqhu, abin ya tafi. Waɗanda suke so su san addinin suna da yawa, tambaya suke, ikhtilafat ɗin ya yawaita cikin al'umma. Kasirun mai yas'al qalilun mai yu'i, wallahi masu bayarwa kuma me kaɗan ne, masu ba da fatuwar kaɗan ne, mafiya akasarinsu su ne ru'asa'un mai juhala. Mafiya akasarin masu ba da fatuwar shugabanni ne amma jahilai, in ji manzan Allah. Abin ya canza. Ko kuma a waɗanda suke da buƙatar taimako a rayuwa su suka yawaita, masu ba da taimakon sai wani da wani. Wani sai ka zo ka tanda ga gari nan ya cika bakin, ga layi na duk masu kuɗi ne, shi kuma gidansa ake cika. Ce to me yasa ba za ku je gidan Alhaji wani? Alhaji ce ai ba sa bayarwa. Ko babu wurin nan? Ce Alhaji wani ba zai bayar ba ai. Ai shi hannunsa me? Eh haka yake, baya bayarwa. Dama kai kaɗai kai saba bayarwa. Sai to ku ungo. Su kenan yan kaɗan. Yudiruna fihi al-khutba, suna tsawaita khutba a cikin sallar juma'a, wa yuqassiruna salata, kuma suna takaita sallah. Kenan ma'ana wa'azuzzuka suna yawa, aiki kuma dan me? Dan kaɗan, shi ne kusan ma'anarta. Wa'azi ya yawaita ko ina wa'azi, amma aikin zaka iya ƙirga su, ba a yi. Yubadduna fihi ahwa'ahum, wallahi suna gabatar da son zuciyarsu qabala a amalihim, kafin ayyukansu. Da haka shi duk bukatarsa ita ce a gaba akan buƙata ta addini da kuma al'umma, babu ruwan shi. Da haka duk abin da yake son zuciyarsa ne shi yake sanyawa a gaba. Zamani zai zo haka, in zamanin nan ya zo kun sani, in bai zo ba ma kun sani. A ciki muke. To shi yasa wasu malamai suka ce wannan na daga cikin mu'ujizoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ya ba da labarin abin da zai faru ne a gaba, kuma sai gashi abin ya faru. Domin ya tabbata wannan hadisi kamar da Nasiruddin Albani ke faɗa, marfu'in hadisi ne daga wajen manzon Allah yake. Allah ubangiji ya sa mu gane. Nan za mu dakata Allah tabaraka wa ta'ala.